ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 383 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah Maɗaukaki masa rahma. Muna cikin Kitabul Hudud, babi na huɗu, shine babu haddi sharibi. Za mu ci gaba daga hadisi na huɗu a babin zuwa ƙarshensa insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan ma'anar giya. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓi hadisin nan daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, idza daraba ahadukum, idan ɗayanku zai yi duka, idan ɗayanku zai yi duka, falyattaqil wajha, sai ya kiyaye fuska. Wannan hadisin muttafaqun alaih, al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita wajen riwayarsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babin da al-Imam Bukhari ya kawo shi kenan, ya yi masa babuka da yawa. Amma za ka ga wannan riwayar a babin da ya yi, idza qatala ahadukum falyajtanibil wajha. Sannan akwai babi wa idza daraba al-abda falyajtanibil wajha, hadisin 2559. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an darbil wajhi, an hana dukar fuskan dan adam gaba ɗaya. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim yayi, shine hadisi na 2612. Riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qatala ahadukum, idan ɗayanku yana faɗa, yana yaƙi, idza qatala ahadukum akahu, idan ɗayanku yana yaƙar ɗan uwansa, falyajtanibil wajha, sai ya nisanci fuska. Sannan akwai riwayar da ta zo, don hadisin ya zo da riwayoyi lafuzza daban-daban. Wani lafazi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qatala ahadukum akahu, idan ɗayanku yayi faɗa da ɗan uwansa, idan aka samu faɗa a tsakaninka da ɗan uwa, falyajtanibil wajha, sai ya nisanci fuska. To a nan sai Annabi ya ce, fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci Annabi Adam akan suransa.
To hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza daraba al-abda falyajtanib al-wajha. Kamar yadda muka ce, al-Imam Bukhari ya kawo waɗannan lafuza. Sannan akwai wani lafazi kuma har yanzu, idza qatala ahadukum akahu, idan ɗayanku yayi faɗa da ɗan uwansa, falyattaqil wajha, falyattaqi, sai ya kiyaye. Kaga a wata riwayar ce falyajtanib, ya nisanci fuska. A wata riwayar kuma annabi ya ce ya kiyaye fuska. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahi an darbil wajhi. Sannan akwai riwayar da ta zo idza daraba ahadukum falyattaqil wajha, maimakon idza qatala. Idza qatala ahadukum falyattaqil wajha, idan ɗayanku yayi fada da wani to ya kiyaye fuska. Wannan lafazi fa, idan ɗayanku ya daki wani, zai daki wani, to ya kiyaye fuska, ya kiyaye. Wani lafazin kuma annabi ya ce ya nisanci fuska. Wannan lafazin ba ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 4493. Waɗannan duk hadisan Abu Hurairah ne, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka me yasa Ibnu Hajar ya kawo hadisin nan? Ya kawo shi ne a babin haddi, ana magana akan haddin mashayin giya, ana dukan mutum saboda ya sha giya. To sai kawo hadisin nan don ya nuna maka cewa ko da haddi ake yi ba a dukan fuska, manzon Allah ya hana. Wannan kuma ya yi bayaninsa ƙarara, shi Ibnu Hajar mai Bulugul Maram ya yi bayanin ƙarara a littafin Fathul Bari a mujallar na 5 shafin 216. Saboda haka ya ce wa yadkhulu fi nahyi kullu man daraba. Saboda haka duk wanda zai yi duka, duk wanda zai yi duka fi haddin, haddi ne. Idan aka ce haddi, kaga idan mutum ya sha giya, bulalan da za a yi mishi haddi ne. Idan mutum ya yi ƙazafi, bulalan da za a yi masa haddi ne. Au ta'zirin, ko kuma horo na kotu. Horon kotu shi ake kira a ta'zir, wanda bai kai haddi ba. Alkali ya sa a yi ma wani mutum bulala daga 1 zuwa 10, ba zai wuce haka ba. Au ta'dibin, ko kuma a gida ne zaka ladabtar da yaro. Duk waɗannan annabi ya ce kar ka yadda ka taɓa fuskar ɗan adam, kar ka yadda. Shi ne Ibn Hajar ce to ai akwai misali ma da aka samu, misali da ya tabbata ƙarara a labarin da ya zo ta hadisin Abubakar ta, wanda yake cewa hadisin yana Sunan Abi Dawud wa gairihi, qissatul lati zanat, matar da ta yi zina da aka zo da ita annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amara annabiyyu bi rajmiha, manzon Allah ya ce a jefe ta, amma sai ya ce irmu wattaqul wajha, manzon Allah ya ce ku yi jifa amma ku kiyaye fuska. Hadisin yana Sunan Nasa'i. Shine sai Ibnu Hajar ya ce wa idza kana zalika fi haqqi man ta'ayyana ihlaku. Dama idan aka ce mace ta yi zina kuma ta taba aure, kaga jefe ta za a yi har ta mutu, jifan ta za a yi ta yi har ta mutu. Shine Ibnu Hajar ya ce to ita dama can ai halakakkiya ce, amma fa duk da haka manzon Allah ya ce kar a taba fuska, jifan ma da za a yi kar a taba fuska har dai ta mutu. Shine sai Ibn Hajar ce faman dunahu aula, to wanda dama can aka ce a kashe shi, duk da haka manzon Allah ya ce a kiyaye fuskar shi, to bare mutumin da dama bai yi laifin da zaka kashe shi ba, kaga kenan dukan fuskansa laifi ne. To kuma wannan hadisin ya zo da lafuzza da yawan gaske daga manzon Allah. Hadisin ya fi ƙarfin mutum ya karyata shi. Akwai lafazin da ya zo na Abu Huraira wanda annabi ya ce idza baraba ahadukum falyajtanibil wajha, idan ɗayan ku zai yi duka to ya nisanci fuska. Wata riwayar ya ce kiyaye fuska. Kuma wannan riwayar ta inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisin 862. Sannan akwai riwayar da ta zo idza qatala ahadukum akahu, idan ɗayan ku zai yaƙi ɗan uwa, yaƙi zai yi faɗa da ɗan uwa, sai annabi ya ce fala yaltimannal wajha, to kar ya mari fuska. Kaga a wannan lafazi an samu kalmar mari ba ma duka ba. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu nahyi an darbil wajhi, hadisi na 2612. Kaga annabi ya ce kada ya yi mari, saboda haka yasa babu mari.
A ladubban musulunci gaba ɗaya. In ka dubi sharhin hadisin, kamar da yake wannan riwaya tana Sahihu Muslim, al-Imam an-Nawawi ya ce yadkhulu fi dhalika darbul imam, shugaba ne zai yi duka, au ma'zunihi, ko a'a ba shugaba ba amma yayi ma wani izini ya daki wani mai laifi, fil hudud, abin da ya shafi haddi kamar kazafi, kamar shagiya, wa ta'azir, ko kuma horo akan wani laifi, wa darbul insani waladahu, haka in mutum zai daki ɗansa, au abdahu, ko zai daki bawansa, ala tariqi ta'dib, zahirun nahyi at-tahrim. Annabi ya ce kar ka yadda ka taɓa fuska. Kaga da duka da mari gaba ɗaya haramun ne, zahiri maganar manzon Allah. Kuma duk malamin da yake sharhin hadisi abin da zai faɗa ma kenan. Waɗanda suka nuna cewar bai kai haram ba, ba su da yawa. Akasarin malaman hadisi sun ce abin da annabi ya faɗa a nan, dukar fuska haramun ne. Haka Ibn Usaimin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram a juz'i na 5 shafi na 415, wannan hadisin a Bulugul Maram ya ce fi hadal hadis, wannan hadisin dalilun ala wujubi ittiqa'il wajhi inda darbi, an samu hujjar da ta nuna dole a kiyaye fuska a lokacin da za a yi duka, dole a kiyaye fuska. Sai ya ce fi ayyi halin minal ahwali, a kowane hali a rayuwarka kar ka yadda hannunka ya daki kan ɗan adam, kar ka yadda. Saboda idan ka daki kan ɗan adam to faɗar ba wai da kai da wannan mutumin ba ne, faɗar ta yi muni, saboda ka taka dokar manzon Allah, ba ƙaramin laifi ba ne. Shi ne sai ya ce wabihi na'arif, ta nan ne za mu gane khata'a kasirin minan nasi, mutane da yawa suna kuskure, alladhina yarmuna auladahum, yarubbuna auladahum, waɗanda suke tarbiyyar yara, tajiduhu yadribuhu ala alwajhi, zaka ga uba yana dukan ɗansa akan fuska, wala yubali, bai damu ba. Lakin sai Ibnu Usaymin ya ce la'alla haza yakunu jahlan minhum, ba mamaki jahilci ne, wa illa in ko ba jahilci ba ne, faman alima bin nahayi, wanda ya san cewa Annabi Muhammad ya hana, fala azunnuhu yartakibuhu illa an yasha Allah. Sai Ibnu Usaymin ya ce ni ba ni tsammanin musulmin ƙwarai wanda ya tabbatar annabi ya hana amma da hakan ya aikata, ya ce to sai dai in Allah ya hukunta. Kaga shi Ibnu Usaymin yana ganin abin mamaki ne ma a samu musulmi ya daki wani aka. To ba shi kadai ba, haka malaman farko, duk wani malami da ke sharhin waɗannan hadisai abin da zaka ga yana faɗi, kamar Ibnu Hajar mai Bulugul Maram a cikin Fathul Bari da yake sharhin hadisin juz'i na 5 shafin 133 ya ce zahiruhu at-tahrim, zahiri wannan hani da annabi yayi haramun ne, ba wai makaruhi ba ne, haramun ne. Sai ya ce wa yu'ayyiduhu hadithu Suwaid bin Muqarrin, akwai wani sahabi da ake kiransa Suwaidu bin Muqarrin, annahu ra'a rajulan latama gulamahu, ya ga wani mutum ya mari yaro, da ya mare shi sai sahabin ya ce awa ma alimta anna surata muhtarama, hadisin yana Sahihu Muslim. Sai sahabin ya ce kai bawan Allah, baka san wannan surar da ka Allah ya daraja ta ba? Baka sani ba? To wannan su sahabai so riga sun sani, saboda haka ba sa yi. Tambayar kawai da za ka yi shine, to idan ana yaƙi da kafirai fa ya za a yi? Abul Abbas al-Qurtubi idan yake sharhin wannan hadisin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana juz'i na 4, hadisin Abu Huraira, riwayar al-Imam Muslim, ya ce ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qatala ahadukum akhahu, idan ɗayanku ya yaƙi ɗan uwansa. To a nan wani irin ɗan uwa ake nufi? Zaka ɗauka ɗan uwa musulmi? Sai ce a'a, ya'ani bil ukhuwati huna, Abinda annabi yake nufi da ɗan uwa a nan, ukhuwatul adamiyya, ɗan uwa ne na ɗan adam, saboda duk mutane ‘yan uwa ne, saboda dukkan su zuriyar annabi Adam alaihi salam ne. Fa inna nasa kulluhum banu Adam, ‘yan adam gaba ɗayansu ai zuriyar annabi Adam ne. Ai ya ce abinda zai nuna maka ba musulmi kaɗai ake magana a kai ba, ƙarshen hadisin da aka samu inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce suran wa? Ala surati wajhil madrubi, wannan da kamare shin fuskar da kamara, Allah ya halicci annabi Adam akan irinta. Kaga kenan baka daraja fuskar annabi Adam alaihi salam ba. Fa ka'anna latima fi wajhi ahdi waladi Adam, kamar mutumin da ya mari fuskar dan Adam, latama wajha bihi Adam, kamar abinda annabi yake cewa in ka mari fuskar mutum to ka mari fuskar annabi Adam, kamar abinda manzon Allah yake faɗa kenan, in ji al-Imam al-Qurtubi. A shi yasa annabi ya bada hujja yace fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Kaga lamirin yana komawa ga shi wancan al-madrub wanda ka dake shi. Saboda haka kaga ya nuna ko da kafiri ne, saboda kafiri ma ai zuriyar annabi Adam ne. Sai ce la yuqalu fal kafiru ma'murun bi qatlihi wa darbihi fi ayyi udwin kana. Ai idan yaki ya taho ana saran kafiri, ana dukan kafiri. Idul maqsudu itlafuhu wal mubalaga fil intiqam minhu. Yaki bai rage wani salo na fada, ƙoƙari ake a hallaka kafiri. Wala shakka fi anna darba alwajhi ablagu fil intiqam wal uquba. Saboda haka idan mutum ya ce tunda an yi izinin a yaƙi kafiri, kuma hanya mafi sauƙi na maganin kafiri shine a harbi kansa, idan an harbi kansa kaga nan da nan zai mutu. Fala yumna'u, saboda haka ba za a ce an hana ba. Don haka wannan hadisin bai shafi kafirai ba. Wa inna ma maqsudul hadis ikramu wajhil mu'min li hurmatihi. Idan ma mutum ya ce ai hadisin nan yana aiki ne akan mumini kadai, saboda fuskar mumini tana da hurumi a wurin Allah. Sai ce li'anna naqulu, mu kuma muna ce maka musallamun anna ma'muruna bi qatlil kafiri. Babu shakka musulunci ya halatta mana mu yaƙi kafiri idan hali ya kama. Idan hali ya kama za a yaƙi, ana yaƙan kafiri, wanda shine jihadi. Wal mubalaga fil intiqam minhu, kuma shari'a ta ba da damar kai ƙoƙarin hallaka kafiri idan yaƙi ya tashi, wannan ba laifi ba ne. Lakin idza tamakkanna min ijtinabi wajhihi, abinda manzon Allah yake ce mana, ko da a yaƙi ne idan akwai yiwuwar ka guji fuskar kafiri to kar ka taɓa kanshi. Me yasa? Li sharafi hadha al-udwi, saboda Allah ya darja wannan gabar a jikin ɗan adam. Shi Allah yana zaɓen komi a halittunsa, kamar da Ibn Qayyim Jawziya yayi bayani mai tsawo a farkon littafin Zadul Ma'ad. Allah yana zaɓen komi, kaga da ya halicci sammai sai ya zaɓi ta bakwai, da ya aiko manzanni sai ya zaɓi manzon Allah, a kwanaki sai ya zaɓi Juma'a. Wato haka Allah yake zaɓen abu a cikin halittunsa. A jikin ɗan adam in aka maka tambaya ina Allah ya zaɓa, za ka ce fuska. A jikin ɗan adam Allah ya zaɓi fuskar ɗan adam. Saboda haka ya sa li'anna shar'a qad nazzala hadha alwajha manzilata wajhi abina, sai annabi ya ajiye fuskar ɗan adam gaba ɗaya, darajarta tana daidai da darajar annabi Adam alaihi salam min ijtinabi wajhihi. Don haka dole ne musulmi ya nisanci fuska, li sharafi zalika al-udwi wa yaqbuhu nazmu ar-rajuli wajha shabaha wajhi Abi Latif, wanda yake ba daidai bane a ce ka da kamari fuskar da take kama da fuskar mahaifinka. Al-Imam al-Qurtubi yace ba daidai bane. Wa laysa kadhalika kasa'ir al-a'dha, sauran jikin ɗan adam bai samu wannan hukuncin ba. Li'annaha kullaha Tabi'atul lil wajhi, saboda dukkan su suna bin bayan fuska. To wannan ba ma al-Imam al-Qurtubi ba, haka malaman hadisi, manyan malaman hadisi masana magabata suka tabbatar. Zaka gani a Tarhu Tasrib, littafin al-Khatib al-Baghdadi, littafin al-Hafiz al-Baghdadi, mujallal 8 shafi na 115, da yake sharhi wannan hadisi na Abu Huraira. Wannan ya tabbatar mana hukunci, haramun ne musulmi ya daki kan ɗan adam, haramun ne. Bisa ƙa'ida ma idan ka daki fuskar bawa, to idan kana son Allah ya gafarta maka sai ka yanta shi, sai dai ka yanta bawan, shine lafiyar ka kurum. Kamari bawa, to kafara ka shine ka yanta shi. Saboda haka yasa waɗannan abubuwa da ke aukuwa gare mu, kar mu ɗauka Allah ba zai mana tambaya ba. Kar ka ɗauka ɗanka kana da damar ka yi abin da za ka yi da shi, hatta horo abin da ka ga dama za ka yi, ka dake shi ta yadda ka so. Babu shakka akwai hisabi a ranar tashin kiyama. Allah ka yafe mana kuma ka shirya halayenmu. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullah ibn Abbas, qala qala Rasulullah. Abdullah ibn Abbas ya ce manzon Allah ya ce, la tuqamul hududu fil masajidi, ba a tsayar da haddodi a cikin masallatai. Idan aka ce haddi shine kamar idan za a yi bulala ga mazinaci ko wanda ya kazafi ko mashayin giya, ko kuma za a yanke hannun ɓarawo, to duka wannan ba a yin sa a cikin masallaci. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin, yana babu ma ja'a fi rajuli yaqtulu ibnahu yuqadu minhu am la. Yana Sunan Ibn Majah, bai faɗa ba, amma yana Sunan Ibn Majah, yana babu nahyi an iqamatil hudud fil masajid. Sai ya ce wal Hakim, haka nan al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisin. To amma wannan hadisin yana da rauni, yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 7 shafin 361. Hadisin yana da rauni, amma duk da rauninsa malamai suna aiki da shi saboda me? Lahu shawahid ya taqawwa biha. Akwai riwayoyi da aka samu banda wannan riwayar, akwai riwayoyi da yawa da aka samu waɗanda suke nuna hadisin yana da asali. Za ka gani a littafin at-Talkhisul Habir na shi Ibnu Hajar, banda Bulugul Maram, akwai littafin sa at-Talkhisul Habir, hadisi na 2122, ya kawo waɗannan riwayoyi. Daga cikinsu akwai hadisin Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam ya ce naha Rasulullah an yustaqada fil masajid. Manzon Allah ya hana, annabi ya hana a ɗauki fansa a cikin masallaci. Kamar misali wani ya cuci wani, kaga za a rama masa, wanda shi ake ce ma alƙawat, to ba a yi sa a cikin masallaci. Wa an yushada fiha al-ash'ar, a dinga rera waƙoƙi, annabi ya hana a cikin masallaci. Yace au tuqamu fiha al-hudud, annabi ya hana a tsaye da haddi a cikin masallaci. Wannan hadisin yana a Sunan Kubra, al-Imam al-Baihaqi. Sannan akwai hadisin Nafi'u bin Jubair ibn Mut'im, ya ce naha Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an tunshadal ash'aru, a dinga rera waƙoƙi a cikin masallatai, wa an yutanasal jirahatu, a ɗauki fansa na raunuka, wanda ya ma wani rauni shi ma za a yi mishi kamar yadda Allah ya hukunta. To ba a ɗaukar fansa a cikin masallaci. Sai cewa an tuqamal hudud fil masajid. Wannan yana cikin Kitabul Musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq, hadisi na 1709. To sannan akwai riwayar Zabiyanu bin Subaihin ad-Dabbi, ya ce Abdullah bin Mas'udu ya ce, Abdullah bin Mas'udu kaga sahabi ne, la tuqamul hudud fil masajidi, ba a tsaye da haddodi a cikin masallatai. Sannan akwai hadisin Tariq bin Shihab, ya ce ata Umar bin al-Khattab rajulun fi haddin, wani mutum a zamanin Sayyidina Umar yayi laifi wanda za a masa haddi. Sai Sayyidina Umar ya ce akhrijahu min al-masjid summa dribahu, ku fitar da shi daga masallaci sannan ku yi masa bulala. Kaga Sayyidina Umar bai yarda a yi masa a cikin masallacin ba.
To la shakka waɗannan hadisai da yake bayanai aka samu na salaf kamar sahabbai da tabi'ai waɗanda duk sun ruwaito labari, shi yake nuna cewar abin yana da asali. Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla a juz'i na 12 shafi na 11 ya ce hadha khabarun sahihun. Game da zamanin Sayyiduna Umar ya hana a yi ma wani mutum haddi a cikin masallaci, wannan ba shakka ya inganta. So kaga ko da babu hadisi da ya inganta daga manzon Allah, idan aka ce zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya hana a tsaye da haddi a masallaci, ai wannan kaɗai ya wadatar. Saboda annabi ya ce a bi sunnar shi, a bi sunnar khulafa'ur rashidun. Kaga kenan annabi ya yi umarni a ɗauki a yi aiki da dokar Sayyidina Umar. Saboda haka sai ya ce amma ma kana min al-hududi jaldan faqat fa iqamatu fil masjidi jaizun. Idan ya kasance za a yi mutum bulala, ba za a yi haddi kamar na yanke hannu ko wani abu wanda ya shafi zuban jini, sai ce don an yi a masallacin wannan ba laifi ba ne. Sai ce wa kharijul masjidi aidan ja'izun, ko dai a yi a cikin masallaci ko a fita ba laifi ba, tunda ba a samu hadisi karara daga manzon Allah ba, amma an samu daga Sayyidina Umar. Sai ce illa anna kharijal masjidi ahabbu ilaina, tunda an samu hujja Sayyidina Umar ya ce kada a yi haddi a cikin masallaci, to ya nuna kenan a fita waje shi ya fi dacewa. Me yasa? To malamai suna faɗin dalilai ko da babu hadisi. Na ɗaya, khaufan an yakuna min al-majlud baulun. Ba abin mamaki ba ne ana wa mutum bulala ya kece da fitsari, to kaga ko masallaci ne. To ko da babu hadisi, kaga ko dan tsoron bulala yana iya sa mai laifi yayi fitsari, li da'fi tabi'atihi, in wani bai yi ba wani zai, saboda wani yana da tsoro, yana da rauni. A gairu zalika mimma la yu'manu min al-madrubi. Kamar Ibnu Usaymin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram ya ce al-muradu biha al-uqubatul muqaddara shar'an fil ma'siya. Duk wata uquba da za a yi saboda an yi laifi, to wannan uqubar kar a yi ta a cikin masallaci, la tumna'u min ghairiha. Wal masajidu, idan aka ce masallaci, al-mabniyu li yusalla fihi, gini ne aka yi saboda a yi sallah. To tunda ko an yi gini saboda a yi sallah, kaga bai dace da a ringa tsaye da haddi a cikinsa ba. Wa inna ma naha an zalika li anna al-mahdud, abin da yasa malamai suke hanawa, saboda shi mutumin da za a masa haddi, qad yahsul minhu hadathun min shiddati darbi, saboda tsananin duka yana iya kai ga fitar da najasa a jikinsa. Wa qad yahdusu minhu surakun, kuma yana iya kururuwa. Shi ko masallaci wuri ne da ya kamata ya zama akwai nutsuwa, ana zikirin Allah, ana sallah. Yana iya ihu saboda dukan da ake mar. Wa qad yahdusu minhu sabbin, kai tana iya kaiwa ma ya kunduma ashar, yana iya ashar, saboda ai mai laifi ne ake horonsa. Tunda mai laifi ne ba abin mamaki ba ne ya zagi aw shatmin, wa hadha kulluhu ghairu la'iqin bil masajidi. Kaga duk wannan bai dace a ce an samu a cikin masallaci ba. فلهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إقامة الحدود في المساجد. Saboda haka yasa sai annabi ya ce idan za a yi haddi kada a yi shi a cikin masallaci. Kaga akwai hikima kenan, wanda ko da babu hadisi babu shakka wannan hikima ta isa mutum ya gane cewar bai kamata a tsaye da haddi a cikin masallaci ba. To sai hadisi na gaba, wa an Anasin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Ƙala Anas bin Malik ya ce laƙad anzalallahu taharimal khamri, haƙiƙa Allah ya saukar da haramcin giya. Wa ma bil Madinati sharabun, kuma a garin Madina babu wani abin sha yushrab wanda ake shansa illa min tamrin, sai dai kawai wanda aka yi shi da dabino. Akhrajahu Muslim, hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimil khamri wa bayanu annaha takunu min asir al-inab wa min at-tamri wal Basri wal zabib wa ghayriha mimma yuskir. Hadisin 1982. Asali hadisin yanda ya taho ya datse shi. Anas ya ce Laqad anzalallahu al-ayata, Allah ya saukar da ayar da ta haramta shan giya, allati harrama Allahu fiha al-khamra. Allah ya saukar da ayar da ta haramta shan giya a garin Madina, babu wani abin sha wanda ake shansa a matsayin giya face wanda aka yi shi da dabino. Da wannan riwayar al-Imam Muslim kenan, kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, babul khamri min al-inab, hadisin 5258. Anas ya ce hurrimat alaina al-khamru hina hurrimat, an haramta giya a lokacin da aka haramta mana. Wa ma najidu khamral a'nabi illa qalila, ba ma samun giyar inabi a garin Madina sai ɗan kaɗan. Wa ammatu khamrina albusur wa tamru, sai ce gaba ɗaya giyar mutanen Madina ana yin ta ne da sabon dabino da tsohon dabino, ko dai giyar an yi ta da sabon dabino ko an yi ta da tsohon dabino. Wato giyar gaba ɗaya ta dabino ce, kamar yadda ya zo a nan ya ce illa min tamrin. Shi sa Ibn Hajar ya zaɓi wannan riwayar, saboda hadisan da aka samu daga Anas akan wannan labari sun zo da riwaya daban-daban, amma wannan riwayar ta fito da abin da yake so ya bayyana. Me yake so ya bayyana mana? Yana so ya bayyana mana cewar a garin Madina ba san wata giya ba illa wanda aka yi ta da dabino. Sannan akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, yana babu nazala tahrimul khamri, hadisin 5220 da 60, ya ce inni la asqi Aba Talha, muna gida mijin mahaifiyarsa shine Abu Talha al-Ansari, ya zauna da akwai Abu Dujana, akwai Suhail bin Baida'a, suna zaune a gida. Yace ni nake ɗebo giya ina raba musu, in ji Anas, saboda shine yaro. Khalita busrin wa tamrin, sai ya bayyana ya ce giyar kuma giya ce ta dabino. Id hurrimatil khamru, sai ga labari ya iso gare mu an haramta shan giya. Faka zabtuha, gaba ɗaya sauran giyar sai na fasa na watsar. Wa ana saƙihim, ni nake shayar da su, in ji Anas. Wa asgaruhum, ni ne kankani a cikinsu, amma muna jin labari sai muka zubar da giyar gaba ɗayanta. Akwai riwaya da ta zo, shi Abu Talha ne ya ce ma Anas, ka farfasa tukwanen, sai ya farfasa, ya ce ka watsar da giyan gaba ɗayanta. To abin da shi yake so ya gaya mana shine, ita giya a zamanin Annabi Muhammad a garin Madina, wanda Larabawa suka sani a garin Madina, ana yin ta ne da dabino kawai. To kaga kenan kar ka ɗauka iyakar giya ita ce wanda aka yi ta da dabino. Mu ji hadisi na gaba. Wa an Umara radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisin nan daga Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Nazala tahrimul khamri, haramcin shan giya ya sauko. Haramcin shan giya ya sauko, wato Allah ya haramta shan giya. Wa hiya min khamsa. Sai na Umar ya ce a lokacin da aka haramta giya ana yin ta ne daga abubuwa guda biyar. Min al-inab, ana yin ta da inabi, wa tamri, ana yin ta da dabino, wal asali, ana yin ta da zuma, wal hintati wa sha'ir, sannan ana yin ta da alkamar alhinta da kuma alkama ta ash-sha'ir. Kaga kenan iyakansu. Sai na Umar ya faɗi wannan. To sai ya ce wal khamru ma khamara al aqla, giya ita ce abin da ya bugar da hankali. Muttafaqun alayhi. Hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun ittifaki wajen riwayarsa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul khamri min al-inab, hadisin 5581. Tamamul hadis, yanda hadisin ya zo, Abdullahi bin Umar shi ya rawaito hadisin. Yace qama Umar alal minbari, Sayyidina Umar ya miƙe akan mimbari a garin Madina, zamanin shine shugaba. Faƙala, bayan ya yi gabatarwa sai ya ce amma ba'du nazala tahrimul khamri, lokacin da Allah ya saukar da haramcin shan giya, wa hiya min khamsatin, ana yin ta ne daga abubuwa guda biyar kadai. Kaga shi sai na Umar magana sa bata saba ma hadisin Anas ba. Shi Anas mutumin Madina ne, yana bayani akan garin Madina gaba ɗaya giyar su ba ta wuce ta dabino.
Shi kuma Sayyidina Umar yana magana ne kaf Larabawa, tunda shugaba ne, yana huɗuba, yana kan mimbari, ya ce musu zamanin da Allah ya saukar da haramcin shan giya ana yin ta ne da abubuwa guda biyar kadai, sai ƙirga su. To wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. A Sahihu Muslim, babun fi nuzul tahrim al-khamri, an Ibn Umar, hadisin Abdullah Ibn Umar har yanzu, ya ce khataba Umaru ala minbari Rasulillah. Sayyidina Umar ya hau kan mimbarin manzon Allah yayi huduba, fahamidallah wa asna alai, yayi godiya ga Allah, yayyabo ga Allah. Sun makala, sai Sayyidina Umar ya ce amma ba'adu, bayan haka, ala, ku sani, in wa innal khamra nazala tahrimuha yawma nazala. Ita giya lokacin da Allah ya saukar da haramcin shanta, wa hiya min khamsati ashiya'a, ana yin ta ne da abubuwa guda biyar kawai. Sai ya ƙirga su min alhinta wa sha'ir wa tamri wa zabib wal asal, kamar yadda ya zo a nan. To a ƙarshe sai ya ce wal khamru ma khamara al aqla, giya ita ce abin da ya bugar da hankali. To me yake karantar da mu? Wanda yana karantar da mu, sai na Umar akan mimbari yana huɗuba, ya gaya wa duniya lokacin da Allah ya saukar da haramcin giya ana yin ta ne da abubuwa guda biyar, amma kar ku ɗauka sai giyar da aka yi ta da abubuwa guda biyar ɗin ita ce haramun. Shi yasa sai dan Umar ya bayyana ka'ida a ƙarshe. Me giya? Giya ita ce abin da ya bugar da hankali. Shikenan. Wato ka daina duba da me aka yi giyar, in dai abu yana bugar da hankali magana ta ƙare. To kuma wannan babu shakka shine abin da ya kamata musulmi ya sani. Idan Allah ya haramta shan giya, ka daina neman tarihi wai giyar zamanin annabi wacce ce, saboda ita waccan da aka haramta sai ka ce a to ita kaɗai ce za ka bari, amma giya irin ta garinku za ka sha, kaga wannan haramun ne. Shi yasa sai na Umar ya bayyana ƙa'ida, dan akwai mutumin da zai iya yin hakan, kuma ana samu wanda zai ce shi bai yarda kowace giya haramu ba ce, giyar da aka haramta ita ce ta zamanin manzo. Sai na Umar ya ce alhamru ma khamara al-aqla, giya ita ce abin da ya bugar da hankali, shikenan. Kuma haka malamai suke faɗa, kamar misali al-Imam Bagawi a Sharh Sunna, yana juz'i na 6 shafin 115, ya ce fi hadhihi al-ahadis, waɗannan hadisai dalilun wadihun, dalili ne ƙarara ala butlani qawli man za'ama anna al-khamra innama hiya asirul inab. Domin akwai malaman da ke wannan korafi, akwai waɗanda shaidan ya ribace su, sai su ce ai babu wata giya da aka haramta sai giyar inabi, awi rutab awi tamri, ko giyan da aka yi ta da sabon dabino ko da tsohon dabino. Wannan hadisin sai zama raddi gare su. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo waɗannan hadisan. Ya kawo hadisin Anas don ka gane a zamanin annabi ba shakka ga irin giyar da suke yi su a wancan zamanin. Giyar suna yin ta ne da dabino, saboda dabino shine abincinsu. To sai na Umar kuma sai ƙirga abubuwan da aka fi yin giya da ita da su a zamanin sa, ya ƙirga su. Da ya ƙirga sai ya ce to kar ku ɗauka sai giyar da aka yi ta daga waɗannan abubuwa ne. Sai bayyana mana ƙa'ida, alhamru ma khamar al-aqla. To shine al-Imam Bagawi ya ce bal kullu muskirin, duk abin da ya bugar da hankali, khamrun, giya ne. Wa annal khamra ma yukhamiru al-aqla. Menene giya? Shine abin da ya bugar da hankali. Saboda ka in ka dubi ma'anar kalma ta ma khamara al-aqla, me ake nufi da al-khumra? Kamar yadda sai na Umar ya faɗa, wanda ya zo a littafin Maqayisul Lugha, Ahmad bin Farisin, a mujallar nabi shafin 213, ya ce khumratuha ma gashiyal makmuru min al-khumari wasukuri fi qalbihi. Idan mutum ya sha wani abu, wannan abin da ya sha sai ya bugar da hankalinsa, to wannan abin ana ɗaukansa a matsayin giya.
Wanda shine ka'idar da Sayyidina Umar ya tabbatar mana. To kuma shi Sayyidina Umar ya faɗi wannan, zaka ɗauka da ka ya faɗa, ba da ka ba ne. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Shi Allah da ya haramta shan giya ya saukar da aya a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abin da ake nufi da giya shi da kansa. Saboda haka sai mu je hadisi na gaba. Ya ce wa an ibni Umara, an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala, annabi ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ya bugar da hankali giya ne. Hadisin Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ya bugar da hankali to giya ne. Wa kullu muskirin haramun, kuma duk abin da ya bugar da hankali haramun ne. Ya ce a kharajahu Muslim, al-Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi. So kaga kenan abin da sai na Umar ya faɗa, wancan ka'ida da ya faɗa akan mimbari ba ra'ayinsa ba ne. Saboda ka an samu hadisi daga manzon Allah kai tsaye. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna kulla muskirin khamrun wa anna kulla khamrin haramun. Shine hadisi na 2003. Abdullahi bin Umar, a yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce kullu muskirin khamrun, duk wani abu mai bugarwa giya ne, wa kullu muskirin haramun, kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne. Wa man sharibal khamra fi duniya, wanda ya sha giya a nan duniya, famata, har ya kai ga mutuwa, wa huwa yudminuha, ya nace mashan giyan bai tuba ba, to sai annabi ya ce lam yatub lam yashrabha fil akhirati, ba zai sha ba a gidan lahira, ko da ko ya shiga gidan aljanna ba zai sha wannan giyar ba, saboda giyar aljanna giya ce ta nishadi kuma ni'ima, amma ka'idar shanta wanda bai dawwama yana sha ba, ko da mutum ya taɓa shan giya, idan ya tuba kafin ya mutu, to zai sha waccan giya ta gidan aljanna idan musulmi ne. Amma idan mutum ya kai ga mutuwa bai tuba ba, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da mutumin nan ya samu shiga aljanna daga baya, daga ni'imomin da za a bashi babu ita wannan giya din, wanda shine horon da Allah zai mishi. To akwai riwayar da ta zo ta Abdullah bin Umar, ya ce ƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ya bugar da hankali giya ne, wa kullu khamrin haramun, wa kullu khamrin haramun, a maimakon wa kullu muskirin haramun. Sai annabi ya ce wa kullu khamrin, kowace giya haramun ne. Wannan riwayar ita ma hadisin Abdullahi bin Umar ne, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. To kaga annabi da kansa ya tabbatar duk abin da zai bugar da hankali giya ne, kuma kowace giya haramun ne a shanta. Kuma annabi ya ce duk abin da zai iya bugar da hankalin haramun ne a shashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad, kuma Allah ya sani abin da zai auku nan gaba har tashin kiyama. Saboda haka sai ya daidaita shari'ar manzon Allah da rayuwar ɗan adam daga zamaninsa har tashin kiyama. Saboda haka Allah ya sani akwai abubuwan da za a sha, akwai abubuwan da ba shan su ma za a yi ba amma za a bugu. Akwai abubuwan da ba shan su za a yi ba, ba giya ba ne, amma kuma za a bugu, za a samu wato za a samu maye. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ka'idar da ta ɗauki kowane abu da yake bugar da hankali. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, kullu muskirin, duk abin da zai bugar da hankali, sai annabi ya ce kamrun, giya ne. Kaga a zamanin annabi babu cocaine, babu heroin, babu wiwi, babu waɗannan abubuwan sha masu yawan gaske waɗanda ga su a yanzu. A yanzu akwai abubuwan da suke bugar da hankali wanda ba sha ake da baki ba, Allura ce mutum zai wa jikinsa, amma ta'adin ya mafi na giya. To shi yasa sai annabi ya haɗa su gaba ɗaya a ƙa'ida. Wannan sai ya zama mu'ujiza ce ga manzon Allah, mu'ujiza ce ga annabi, saboda annabi ya faɗa mana ƙa'idar da ba ta tsaya a kan giya ba, da abin da za ka zuƙe shi, da wanda za a maka allurarsa, da wanda mutum zai kurɓa. Manzon Allah sai ya haɗa su gaba ɗaya. Muddin abin yana rikitar da hankali, to manzon Allah ya ce giya ne, ko baka kira shi giya ba. Manzon Allah ya masa suna ya ce giya ne. Kullu muskirin khamrun, duk abin da zai bugar da hankali manzon Allah ya ce giya ne. To kuma wannan hadisin zaka ɗauka tunda Sayyidina Umar shine halifa ya bayyana wannan ka'ida akan mimbari, to sai ka ɗauka Abdullahi bin Umar da ya rawaito hadisin ai ɗansa ne, ko dai yana goyon bayan shi ne, saboda haka sai ya ƙirƙiro hadisi. To ai ba Abdullahi bin Umar kaɗai ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah ba, ba shi kaɗai ba ne. Akwai sahabbai da yawa, daga cikinsu akwai Aisha matar manzon Allah. Aisha ta ba mu labari ta ce su ila Rasulullahi anil bit'i, an yi ma annabi tambaya game da wata giya da ake kiranta albit'u, wani abin sha ne. Faƙala, sai annabi ya ce kullu sharabin askara, kullu sharabin askara, duk wani abin sha da ya bugar da hankali, fahuwa haram. Manzon Allah ya ce wannan abin shan haramun ne. Kuma hadisin Aisha muttafaqun alai, yana sahih Bukhari, yana sahih Muslim. So duk abin da dan adam zai sha ya bugar da hankalinsa, to wannan abin haramun ne. Kaji annabi ya faɗi ka'idarsa, bai ma kira shi giya ba, ya ce haramun kawai. Za ka ga hadisin a sahih Bukhari, babu la ya juzul wudu'u bin nabizi walal muskiri, hadisin 239, yana sahihu Muslim, babu bayani anna kulla muskirin khamrun wa anna kulla khamrin haramun. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Alhamdulillah, mun samu hadisin Abdullah bin Umar wanda ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun, duk abu mai bugarwa giya ne. Na biyu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sharabin askara fa huwa haramun, duk wani abin sha da ya bugar da hankali haramun ne. Na uku fa shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Shi hadisinsa yana Sahihu Muslim. Hadisin Abu Musa yana Sahihu Muslim. Shi ne ma hadisin da Abu Aisha take ba da labari a kai, tambayar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abu Musa al-Ash'ari da Mu'az ibn Jabal sun tafi Yaman. Su ne shugabanni a wannan yanki waɗanda suke ta da'awa. Ya ce ba asanin nabiyu ana wa Mu'az ibn Jabalin ilal Yaman. Abu Musa ya ce da ni da Mu'azu Annabi ya tura mu zuwa Yaman. Faƙultu, to da muka dawo sai nake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, inna sharaban yusna'u bi ardina, akwai wani abin sha da suke yi a ƙasar Yaman. Kaga shi Abu Musa bai san wannan abin shan babu shi a Madina, saboda abin da Anas ya faɗa, shi Anas ya ce a garin Madina gaba ɗaya giyar su ba ta wuce ta dabino, ko dai sabon dabino ko tsohon dabino. To amma a yankin Yaman, saboda asali shi Abu Musa al-Ash'ari dama mutumin Yaman ne, sai ce akwai wani abin sha a yankinmu yuqalu lahu almirzu, sunan abin sha ɗin almirzu, kuma ana yin sa ne da ash'ir, alkama ta ash'ir. Sai ce wa sharabun, sannan akwai wani abin sha ɗin kuma yuqalu lahu albit'u, shi wannan abin shan ana kiransa albit'u, shi kuma fa min al'asali ana yin shi ne da zuma. To wannan tambayar ita ce Aisha take ba da labari a kai, to wanda Abu Musa da kansa ya ba da labari, ya zo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai Annabi ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da ya bugar da hankali haramun ne. So kaga Annabi ya sake tabbatar da wannan ka'ida. To sannan mutum na huɗu shine Jabir bin Abdullah. Shi ma Jabir ya ba da labari, kuma labarin yana gwada tambayar da Abu Musa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, dan ya ce inna rajulan qadima min Jaishana, wani mutum ya taho daga yankin Jaishan, wani yanki ne ake kiransa Jaishanu, sai ce wa Jaishanu min al-Yaman, wani yanki ne a ƙasar Yaman. Fasa'alan nabiya, da ya taho sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya an sharabin ya sharabunahu, akwai wani abin sha da suke shansa bi ardihim a ƙasarsu, mina zurrati, ana yin sa ne da masara, ita wannan giya ana yin ta ne da masara, yuqalu lahu almirzu, saboda haka ana kiransa almirzu. Kamar yadda ka sani a ƙasar nan akwai ƙabilu da suke yin giya da masara ɗin, wasu su yi ta da dawa, da suna, kuma kowace giyan da sunanta, wata a kira ta burkutu, to su ma suna da nasu suna, ana kiranta almirzu. Sai manzon Allah ya sake sai ya mata tambaya, awa muskirun huwa, awa muskirun huwa, shin abin sha ɗin yana bugar da hankali ne? Ƙala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da zai bugar da hankali haramun ne. Mutum na biyar shine Muawiya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullah ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa kullu muskirin ala kulli mu'minin haramun, duk abin da zai bugar da hankali haramun ne ga dukkan mumini wanda yake imani da Allah da manzonsa, haramun ne ya sha wannan abin. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 5374, yana Musnadul Imam Abu Ya'la, hadisi na 7355, yana cewa isnaduhu jayyid. Waɗannan hadisan gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah gaba ɗayansu. Su kaga Annabi da kansa ya tabbatar da wannan ka'ida ta hadisi da aka samu na sahabbai mutum biyar kafin ma sai na Umar ya gabatar da nashi huɗu ba, Annabi ya riga ya tabbatar da wannan ka'ida ɗin.
Saboda haka yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya kawo wasu dalilai da muka karanta, yana mujallar na 10 shafi na 40, sai ya ce farujjiha anna kulla shay'in yasturu al-aqla, duk abin da ya iya rufe hankalin mutum, wannan shine ake nufi da maye, shi ake nufi da bugarwa. Menene bugarwa? Abin da zai rufe maka hankali ka riƙa ganin abu ba daidai ba, wanda shi ake cewa mutum ya samu buguwa, wanda shine ake cewa maye. Yusamma khamran, duk abin da ya iya rufe hankalin dan adam, Ibn Hajar ce sunansa giya haƙiƙa, ba wai majazi ba, haƙiƙatan. Kaga kenan ka daina ma damuwa da suna, a kira shi wiwi, a kira shi ƙwaya, a kira shi koken, a kira shi heroin, ka daina damuwa da suna. Duk abin da zai rufe hankalin ɗan adam, manzon Allah ya ce sunan shi giya. Kuma nan babu ko shakka, idan mutum zai musanta waɗannan hadisai, to gaba ɗaya musulunci ma sai ya musanta shi, saboda ingancin hadisan ya kai makura. Ba yadda za a yi musulmi ya musanta wannan ba tare da ya samu aibu ga aƙidarsa ba. Don haka musulunci ba ruwansa da cewar shi wannan abin zuƙansa ka yi, ai abin da ƙa'idar da manzon Allah ya faɗa za mu lura da ita. Kullu muskirin, duk abin da ya bugar. Manzon Allah bai ce duk abin da ka sha ba. Da annabi yana cewa abin da ka sha, abin da ka sha, ya ce to ai yanzu zuƙa ake yi, zuƙa ne ba sha ba. Manzon Allah bai ce sha ba. Abin da manzon Allah ya ce kullu muskirin, duk abin da ya bugar da hankali, ala kulli mu'minin, in dai mutum mumini ne, to wannan abin haramun ne. Ma damat hadhihi al-ashya'u tu'assir ala al-aqli, duk abin da ya tasiri ma hankali, fa huwa khamrun, to giya ne a fassaran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kamar na tsari. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Jabirin radiyallahu anhuma, shi kuma hadisin na an karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Kaga mun samu ka'ida, mun samu fassaran abin da ake nufi da giya. Mecece giya ta bayanin manzon Allah? Giya shine abin da ya rufe hankalin ɗan adam, abin da ya bugar da ɗan adam, abin da ya sa ka shiga maye, abin da ya sa mutum ya samu jiri, duk abin da zai rikitar da hankali daga halin da yake ciki, wannan abin giya ne. To tunda mun riga mun ji wannan ka'idar, abin bai tsaya haka ba. Hadisin Jabir bin Abdullah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, manzon Allah ya ce, ma askara kasiruhu, abin da da yawa ya bugar, sai an sha da yawa sannan zai bugar, faƙaliluhu haramun, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. So kaga kuma nan ma annabi sai mana kuma wata iyaka, tunda an gaya maka duk abin da zai iya rikitar da hankalin ɗan adam giya ne, to za ka iya cewa ah to ai ba mamaki za a yi ɗan kurɓanta ɗan kaɗan haka tunda bai kai ga an bugu ba. To sai manzon Allah ya nuna ai abin da aka ce ma haram, to babu kaɗan babu mai yawa. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya kawo hadisin nan, yana al-Musnad mujallal na 3 shafin 343, sai ce wal arba'atu, ashabu sunan al-arba'a sun ruwaito hadisin. Saboda haka zaka ga hadisin a Sunan Abi Dawud, babu nahyi anil muskir, zaka gan shi a Sunan Tirmizi, babu ma ja'a ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun, zaka gan shi a Sunan Ibn Majah, babu ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Da shi da al-Imam Tirmizi sunan babukan su iri ɗaya ne. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 2754, ba shakka. Amma inda aka samu kuskure, ya ce al-arba'atu, ya ce ashabu sunan al-arba'a duk sun ruwaito hadisin nan, alhali al-Imam Nasa'i bai ruwaito shi ba. Kaga al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah sun ruwaito, amma kuma shi Ibn Hajar ya tabbatar da riwaya ne ta zo a Sunanun Nasa'i amma ba ta Jabir ba. Akwai riwayar da al-Imam Nasa'i ya kawo amma ba ta Jabir ba. Saboda haka in ya ce al-arba'a, kamar yana nufin waɗannan ashabu sunan duka sun ruwaito hadisin Jabir. To nan ne inda malaman hadisi suke cewa shi Ibn Hajar ya yi kuskure, Saboda al-Imam Nasa'i bai ruwaito hadisin Jabir ba, amma idan ka dubi babu tahrimi kulli sharabin askara kasiruhu, ya kawo hadisin ta riwayar Abdullahi bin Amrin. Kaga kenan sahabbai da suka ruwaito hadisin ba mutum ɗaya ba ne. Ya kawo mana hadisin Jabir ne a nan, amma akwai hadisin Abdullahi bin Amrin wanda shi ma sahabi ne. A hadisin Abdullahi bin Amrin wanda yana Sunanun Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma askara kasiruhu, abin da da yawansa ya bugar, faƙaliluhu haramun, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kaga lafazin iri ɗaya ne. Saboda haka sai Ibn Hajar ya ce rawahul arba'a kawai, alhali wancan riwaya ta Abdullahi bin Amrin ce ba riwayar Jabir bin Abdullahi al-Ansari ba, amma duka sun inganta. Hadisin Abdullahi bin Amrin shi ma yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5623. Wato abin da Annabi yake nufi, ana iya samun wani abu, shi wannan abin in ka sha shi kaɗan ba za ka bugu ba, amma in kai ta shansa ya yi yawa to za ka bugu. Ba shakka ana samu har yanzu. To sai manzon Allah ya bayyana ƙa'ida, ya ce tun da in an sha da yawa za a bugu, to kaɗan ɗin ma haram ne, in ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan ingantattu ne. Ga Jabir shine wanda hadisin ya zo a Bulugul Maram, ga Abdullahi bin Amrin hadisin sa yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5623. Sannan akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas kaga shi ma sahabi ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anhaakum, ina hana ku, an qalili ma askara kasiruhu, ina hana ku shan kaɗan na abin da in an sha da yawa yana bugarwa. Kaga Annabi ya ce ina hana ku, saboda ka duk abin da ya zama in an sha da yawa za a bugu, to kaɗan ɗinsa ma Annabi ya ce haram ne. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqas shi ma yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5624. Sannan akwai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, akwai Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisin su ya zo da lafazi iri ɗaya. Manzon Allah ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da ya bugar da hankali haram ne. To sai ya ce wa ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun, abin da aka sha da yawa sai ya bugar, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Hadisin Aisha da Abdullahi bin Umar yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2753. Kaga Jabir ya ruwaito, Abdullahi bin Amrin ya ruwaito, Sa'ad bin Abi Waqqas, Aisha, Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, sannan akwai hadisin Khawwatu bin Jubairin radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka yasa maganar ta tabbata daga manzon Allah. To me yake karantar da kai wannan? Duk abin da ake abusing ɗinsa, manzon Allah ya haramta shi. Me kenan? Kamar misali, ai akwai maganin mura, magungunan mura da yawa ga suna a pharmacy muna sha, ana zuwa ana sha. Waɗannan magungunan mura su ne waɗanda kuma 'yan ƙwaya ke sha. In sun sha da yawa sai ya bugar da su, ko ba haka ba ne? To tun da in sun sha shi da yawa yana bugar da su, manzon Allah ya ce kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kaga ya gwada maka cewa bai kamata ma mu yi mu'amala da waɗannan magungunan ba, ƙarara wanda bai buƙatan fassarar wani malami, saboda Annabi ya bayyana ƙa'idar ga ta nan a fili, abin da za a sha da yawa ya bugar, Annabi ya ce kaɗan ɗinsa ma haram ne. Sannan akwai ƙwayoyi kamar wanda na sa bacci, wanda za ka ga shi ma suna abusing ɗinsa, wanda za ka sha ka yi bacci, sai a sha shi da yawa sai ya bugar. To in ma akwai maganin bacci wanda za ka sha ban da shi, manzon Allah ya ce shi haramun ne, saboda in an sha shi da yawa ana buguwa, don haka haramun ne a sha shi. To idan Annabi ya haramta shi, kaga ya nuna cewa cinikinsa ma haram ne, saboda duk abin da Allah ya haramta shi, to cinikin wannan abin shi ma haramun ne, babu ko shakka. Saboda haka yasa nisantar ire-iren waɗannan magunguna su ne mafi dacewa gare mu, saboda ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, babu wani wanda zai canza ƙa'idar manzon Allah, babu shi. Kuma su magunguna ba su tsaya Ba su taƙaita ga wasu ayyanannu ba. Allah ya faɗaɗa al'amarin magani. Misali, ba za ka ce ba ka da maganin mura sai ka sha irin wancan ba. Magungunan da Allah ya saukar a duniya suna da yawa. Wannan maganin tunda ya samu illa ta gefen hadisin manzon Allah, me ya kamata? Ka guje shi kawai, ka bar wannan maganin sai ka koma wani maganin daban wanda bai samu tsawatarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sai mu je gaba. Wa an Ibni Abbasin, kuma an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa. To wannan ma yana daga misalin nisantar haram. Ai abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abu yana bugarwa in an sha da yawa to a bar shi, a bar kaɗan ɗinsa. Me yasa? Saboda ka guji haram. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Duk inda aka ce ga dokar Allah, to bai kamata musulmi ya je kusa ma da ita ba. Idan an ce abin nan haramun ne, ka nisance shi iyakan ƙoƙarinka. To Abdullahi bin Abbas ya ce ƙala kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance yun bazu lahu zabibu, ana mar tsimi da zabibi, ana mar tsimi. Saboda haka za a nemo 'ya'yan zabibi, wato sai a sa su a ruwa, sai a tsuma fissiƙa'i a jakar fata. Za a sa ta a jakar fata a ɗaure, saboda haka sai wannan ruwan sai ya tsuma. Saboda su Larabawa ba su shan ruwa haka kawai, musamman mutanen Madina, sai dai an tsuma wannan ruwan, ko dai ka samu an yi tsimin da dabino, ko kuma ka samu an yi tsimin da zabibi, wanda abin da yake samuwa a wurinsu. To za a zuba wannan zabibin a cikin wannan ruwan. Fa yashrabuhu yawmahu, zai sha wannan ruwan a wannan yini. Kaga kenan wannan zabibin yana tsuma, yana tsuma, ruwan yana kamar faro faro faro, ka yadda ka san Bahaushe ba zai so ya sha ruwa haka nan ba sai an sa mar wani abu. To haka nan Balarabe yake. Annabi zai sha ruwan a wannan yini, walgada da washe gari, wa ba'dal gadi da bayan washe gari, kwana uku kenan. Fa idza kana masa'u salisa, idan yammacin rana ta uku ta yi, sharibahu sai ya sha, wasa ƙahu kuma ya shayar, wato sai ya ba da sauran ya ce wani ya sha. Fa in fadala, idan aka samu ragowa, shay'un wani abu, a haraka sai annabi ya zubar da shi. Domin idan aka bar shi ya ƙara kwana ta huɗu, to ya ta san hanyar zama giya kuma, domin da tsimi da giya hanyar su guda ne. To amma tun bai kai hakan ba sai manzo Allah ya sa a zubar gaba ɗaya. Ya ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, yana babu ibahatil nabizi alladhi lam yashtadda. Ya nuna cewar tsimin bai yi tsanani ba, tsimin bai tsuma ya yi tsanani ba, walam yasir muskiran, bai riga ya zama giya ba. Saboda haka yasa babu laifi don mutum ya sha tsimi abin da yake na kwana ɗaya, biyu, uku. Shine hadisin 2004. Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallal na 28 shafin 337 ya ce kana ammatu sharabihim min nabidhi tamri. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya mutanen Madina, in dai ka zo gidan mutum da wuya ya baka ruwa haka nan zallansa, to sai ka samu an yi tsimin wannan ruwan da dabino. Wa qad tawatarat sunnatu anna nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana neman dalilai, to hujjoji da aka samu daga Annabi wa khulafa'ihi ar-rashidin wa ashabihi radiyallahu anhu, hujjoji da aka samu daga khulafa'ur rashidun da sahabbai suna da ɗimbin yawa. Annahu harrama kulla muskirin, wanda ya tabbata Annabi ya haramta a sha duk abin da yake iya bugarwa. Wa bayyana annahu khamrun, kuma Annabi ya bayyana cewar duk abin da ya bugar to wani abin giya ne. Wa kanu yashrabuna nabiza, saboda haka su kuma gashi sun saba suna shan tsimi. Shi wannan tsimin suna shan sa ne alhulwa saboda zaƙinsa, domin idan aka sa inabi, zabibi a cikin ruwa ko dabino a cikin ruwa aka bar shi ya tsuma, wannan ruwan zai yi zaƙi. Wannan zaƙin ne suke so.
Saboda Larabawa suna kusantar zaƙi ƙwarai. Wa huwa an yunbaza fil ma'i tamrun wa zabibun. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ga yanda suke yi, ruwa ne za a jefa dabino a ciki ko a jefa zabibi a ciki, ai yutrahu fihi, za a jijjefa dabinon mara yawa haka, wa yutraku, sai a ƙyale shi. Idan aka ƙyale shi sai ya dinga tsuma, liyahluwal ma'u. Me yasa suke haka? Sai ce saboda ruwan ya zama yayi zaki. La siyama kasirun min miyahil Hijaz. Abinda yasa kuwa suke son ruwa mai zaki, saboda in ka dubi Madina tana kusa da Red Sea, tana kusa da wani babban teku wanda ya gangaro daga Egypt ya hada da Yaman. To wannan tekun da ake kiransa Al-Bahrul Ahmar, ya zamanto Makka tana gefensa ne, Madina ma tana kusa da shi ne. To sai ya zama duk ruwan da yake wannan yanki, inda za a ɗebo maka ruwa asali na rijiya ba za ka iya sha ba, za ka ji shi yana da zartsi. Duk ruwan da ke wannan yankin yana da zartsi. To saboda haka yasa sai suke yin hakan, wanda wannan yake kawar da zartsin. Ya ce fa inna fihi muluha, ruwan wannan yankin yana da gishiri, shine yana da zartsi, saboda asali ruwan teku bayi da daɗi, ba kamar ruwan rafi ba ne. Ya ce fa hadha nabizu, to wannan tsimi da suke yi shi yake sa su samu ruwa mai ɗan daɗi, amma ba su da ruwa mai daɗi irin yadda muke da shi a ƙasashen mu ɗin nan, saboda yanayin Makka da Madina suna kusa da bakin teku ne. Saboda haka yasa ruwan, in ma an samu rijiya ta fidda ruwa, to za ka samu ruwan yana da zartsi. To shine sai ya ce fahazan nabizu, wannan tsimi da mutanen Madina da Larabawa suke yi, halalun bi ijma'il muslimin, halal ne, duk musulmai sun yadda babu laifi don an tsuma dabino ko an tsuma zabibi saboda ruwa ya zaki a samu daɗin shansa. Wali annahu la yuskir, saboda babu ko shakka baya bugarwa, babu wanda zai ce maka tsimi yana bugarwa. Kama ya hillu shurbu asiril inab, kamar yadda ake shan ruwan inabi, qabla an yasira muskira, kafin ruwan inabi ya zamanto giya, domin da ruwan inabi ake yin giya, amma ba take da aka ciro inabin ne ake samun shi ba. Saboda haka yasa misali akwai ruwan da ake kiransa bammi, ruwan bammi wanda ake samu daga itatuwan kwakwa ko kuma na kwara. Wannan ruwan bammi da an ciro shi daga jikin bishiyar halal ne a sha, saboda lokacin bai riga ya yi tsuma ba, ai daga baya ne yake zama giya. Saboda haka idan aka ce ana maganin bakon dauro, saboda haka za a yi amfani da bammi, in dai ka tabbata lokacin da aka ciro daga jikin bishiya ne, wannan babu ko shakka halal ne, baka da matsala, za ka yi amfani da shi. Wannan za ka gani a fatawar lajina a mujallar na 22 shafi na 121. Haka nan al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya mujallar na 19 shafin 262, wanda wannan ya zo da bayani mai tsawo game da abin da ake kira tsimi da kuma abin da ke iya zama giya. Shine wanda Ibn Taymiyya yake faɗa, qabla an yasira muskiran, kafin wannan ruwan ya zama giya, halal ne a yi amfani da shi. Wa kana annabiyyu qad nahahum, to amma da yake hanya ɗaya ce, da hanyar da ake tsimi da hanyar da ake giya guda ɗaya ce, to sai manzon Allah ya gargaɗi. Annabi ya ce an yanbizu hadha an-nabidha fi awiyati al-khashab aw al-jari. Na ɗaya, idan za a yi tsimi, kada a yi tsimin nan a tukunya wanda aka yi shi na kasko ko kuma a tulu, saboda tukunya abu ne mai ƙarfi, tulu abu ne mai ƙarfi, saboda akan ɗaura bakin wato abin da aka saka abin da za a yi tsimi ɗin. Me yasa annabi ya ce kar a yi a tukunya? Wa huwa ma yusna'u min at-turab. Ya ce wa amarahum an yanbidhu fi dhurufi. Manzon Allah ya ce idan za ku yi tsimi, ku yi amfani da jakar fata. Jakar fata ita ce za a zuba ruwa sai a jefa dabino ko kuma zabibi a ciki, wannan yana tsuma yana tsuma. Turbatu afwahuha bil awkiya. Hikimar ita ce Li'anna shiddata tadibbu fi zabib dabiban khafifa, saboda shi zabibin yana tsuma da kaɗan da kaɗan yana tsuma. Wala yash'uru insan, idan aka ɗaura bakin tukunya, idan aka yi tsumi a tukunya, zai kai ga wannan tsumin ya zama giya baka ma sani ba, saboda ya tsuma ya tsuma har ya koma giya baka sani ba. Amma idan a jakar fata ne fa, idan wannan dabinon yana tsuma, jakar tana kumburi, kaga ta jakan za ta fashe. Wannan fashewar zai sa ka gane wannan abin shan ba naka ba ne, ya zama giya. Hikimar da ta sa manzon Allah ya ce in za ku yi tsumi, ku yi tsumi a jakar fata, kar ku yi tsumi a tukunya, saboda ita tukunya tana da ƙarfi, don haka ba za ka sani ba wannan tsumin ya riga ya zama giya ko kuma a'a. Fa idza kana siqa'u mukan in shaqqa dharfu, shine Ibn Taymiyya ya ce amma idan aka yi tsumin a jakar fata, to idan tsumin ya tsuma sosai, ƙarshen ta in ya zama giya zai balle ainihin wato bakin da aka ɗaure shi. Idza gala fihi nabis, a lokacin da wannan tsumin yake tafasa, to zai zama ya fashe bakin. Fala ya qaul insan fi mazurin, kaga da kaga haka ka tabbata wannan ba abin sha ba ne, don in ka sha a wannan lokaci buguwa za ka yi. Tilkal au'iya la tanshaqu, manzon Allah ya ce amma kaga wancan tukunya ko kuma tulu idan aka yi tsimi a ciki ba za su fashe ba, saboda haka ba za ka gane ba ruwan da ka tsuma din, wannan ruwan yana na a matsayin tsimi ne ko kuwa ya zama giya. Wannan yana daga cikin matakai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu na nisantar haram. Saboda haka idan an tsuma wannan dabinon za a sha kwanaki 3, ba za a bari ya kai rana ta huɗu ba, za a zub da shi. Mu je hadisi na gaba. Wa an Ummi Salama, an karɓo hadisin daga Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaikum, lallai Allah bai saka warakar ku a cikin abin da Allah ya haramta muku ba. To kaga nan kuma gaba ɗaya annabi ya kawo ƙarshen al'amari, saboda idan dama ana maganar giya haramun ne, manzo Allah ya sake bayyana cewa ita giya duk abin da zaka sha ta da yawa ka bugar, to kaɗan ma haram ne. To abin da ke sa mutane kuma wasu su sha giya, ai saboda ana cewa akwai magani. Dan akwai wanda zai ce maka wannan ciwon ba za a warke ba sai an sha giya. To sai manzo Allah ya tabbatar mana da ka'ida, Allah bai taɓa sanya waraka a cikin abin da ya haramta mana ba. To idan aka ce abin da ya haramta mana, kaga ba ma giya ba, duk abin da aka ce maka haramun ne, manzon Allah ya ce babu waraka a cikin shi. Saboda haka ba za a ce maka a kitsan alade akwai magani, a kitsan kare akwai magani, a'a, duk abin da Allah ya haramta, manzon Allah ya ce Allah bai sa waraka a ciki ba, saboda Allah bai zaluntan ɗan adam. Tunda ya ce kar ku sha, to sai zama warakar mu bata gurin, sai ya aje magani a wani guri daban. Idan Allah zai ce kar ku sha, sai kuma ya sa mana magani a ciki, to kaga ya gwada cewar akwai zalunci. Allah bai zalunci. Saboda haka manzon Allah ya tabbatar da wannan. Kuma ka san shi annabi bai magana da ka, in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah. Wato abin da ya faru, ya ce akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Sai ya kawo labari ya ce an Ummi Salama, asali hadisin yanda ya taho a cikin Tamamul Hadis. Ummu Salama ta ce nabastu nabizan fi kuzin, ni ne na yi tsumi a cikin wata jakar fata. Da ta yi tsumi, wannan tsumin ya tsananta har ya wuce matsayin tsumi, kaga kenan yana tafasa. Fa dakhala nabi wa huwa yagli, annabi ya shigo gida sai ya ji wannan tsumin yana ƙara da alamar yana tafasa a cikin wannan fatar, kaga kenan ya zama giya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ma haza, me wannan? Qultu, sai nace ishtakat ibnatul li, akwai wata ƴata ba ta da lafiya. Fa na'attu laha haza, saboda haka yasa wato ake shirya mata wannan a matsayin magani.
Kaga ya riga ya zama giya. Sai annabi ya ce inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum. Kaga musabbabin da yasa annabi ya faɗi wannan ka'idar kenan. Wannan lafazin al-Imam al-Baihaqi kenan. Hadisin yana sahihu mawarid adh-dhama'an, hadisin 1162. To kuma akwai hadisin Abu Wa'il Shaqiq bin Salama, almajirin Abdullah bin Mas'ud, yace ishtaka rajulun minna, mu almajiran Abdullah bin Mas'ud an samu wani mutum daga cikinmu wanda ba shi da lafiya. Yuqalu lahu, sunan shi Khusaymu bin al-Adda'i. Khusaymu bin al-Adda'i batnuhu, yana fama da ciwon ciki, da'un tusamihi al-arab as-safar, wani irin ciwon ciki ne da Laraba suke kiran shi as-safar. Yana daga cikin dalilai da kaji aka samu watan as-safar saboda camfi da suka yi. Fanu'ita lahu sukkaru, saboda haka sai aka ce mar idan yana so ya warke sai ya sha giya. Fa arsala ila Abdullahi bin Mas'ud yas'aluhu. To gashi almajirin Abdullahi bin Mas'ud ne, sai ya aiko ma Abdullahi bin Mas'ud yana tambayarsa ga ciwon da ya kama shi kuma an ce ba shi da magani sai giya. Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce inna Allah ta'ala lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum. Amma Abdullahi bin Mas'ud bai ce annabi da ya faɗa ba, amma kaga kalmar ta dace da hadisin Ummu Salama. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Allah Maɗaukaki bai saka warakar ku a cikin abin da ya haramta muku ba. Wannan hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi ma ingantacce ne, yana silsilatu sahiha hadisin 1633, yana Gayatul Maram hadisin 30. Sannan akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tadawa bi haramin, idan ma akwai wanda yake jinya ta amfani da haram, to sai annabi ya ce lam yaj'alillahu fihi shifa'un, ya sani yana aikin banza ne domin Allah bai sa waraka a ciki ba. Idan ma akwai mutumin da ke jinya da haram, to ya sani yana wahal da kansa ne, domin me? Allah bai saka waraka a cikin wannan haramun din ba. Yana silsilatu sahiha hadisin 2881. Sai mu karasa hadisin babin. Wa an Wa'il bin Hujrin al-Hadrami, Wa'il bin Hujrin, Wa'il bin Hujrin al-Hadrami, sahabin annabi Muhammad, anna Tariq bin Suwaid radiyallahu anhuma, Tariq bin Suwaid, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa yarda da shi da Wa'il bin Hujrin, sa'alan nabiyya, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam anil khamri, game da giya, yasna'u halid dawa'i, amma ita wannan giyar yana yin ta ne saboda magani, a matsayin magani take. Faƙala, sai annabi ya ce innaha laysat bidawa'in, giya ba magani ba ce, walakinnaha da'un, ita giya cuta ce. Kaga shi yana ganin yana shirya giya a matsayin magani ga mutane. Sai manzon Allah ya ce giya ba ta zama magani, cuta ce ita kanta. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim fitar da wannan hadisin, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud, wa gairuhum, da wasunsu, wa gairuhuma. Hadisin yana sahihu Muslim, babu tahrim tadawi bil khamri, hadisin 1984. Wa'il bin Hujrin al-Hadrami yace Tariq bin Suwaidin al-Ju'fi ya tambayi annabi game da giya, fanahahu, sai ya hana shi an ya sana'aha, kada ya yi giya. Faƙala, sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam innama asna'uha liddawa'i, ni giyan da nake yi ba giya bace ta sha saboda nishaɗi, ina giya ne ta magani. Fanahahu, sai annabi ya hana shi. Faƙala, sai ya ce inna natadawa biha, yana ce wa manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, muna jinyar marasa lafiya da irin wannan giya. Faƙala, sai annabi ya ce innaha laysat bidawa'in, giya ba ta zama magani, walakin na da'un, sai dai cuta ce. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2408. Saboda haka abinda ake la'akari shine idan ta riga ta zama, idan ya riga ya zama giya. Amma idan bai zama giya ba, to babu laifi dan an yi amfani da shi, kamar yadda bayani ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ana masa tsimi, ai kaga tsimi bai riga ya zama giya ba, sai amfani da shi. To haka ne duk wani abu da ake yin sa, idan dai ya kasance bai kai ga zama giyan ba, to ba shakka ana iya amfani da shi. Wannan ya zo a cikin bayanin Ibn al-Usaimin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana juz'i na 5, shafi na 422. Ibn al-Usaimin ya ce babu larurar da za ta sa ka yi amfani da haram a matsayin magani, babu wannan larura. Ya ce walau turra bal naqulu la tumkinu darura littadawi bi ashiya'in ma'luma. Ba zai taɓa yiwuwa a samu larura da za ta sa mutum ya yi amfani da haram a matsayin magani ba, babu wannan larura ɗin. Ya ce law kana tadawi bi qat'i udwin min al-a'da'i wa hadha rubbama yu'lam bi darura, lakin ala sabil al-ilaj wa tadawi la tumkin ad-darura, la budda fiha min amrayn. Na ɗaya, dole ne al-iltija'u ila hadha al-amal, dole sai an yi la'akari da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da manzon Allah ya faɗa kafin mutum zai kai ga amfani da wani magani wanda zai yi amfani da shi. Na biyu, irtifa'u darura bihi, kasancewar abin da manzon Allah ya faɗa babu laifi don an yi amfani da wani abu idan bai shafi haramun ba, sannan kuma idan bai kai ga cinsa ba, wanda shine malamai suka yi muhawara a kai. Kamar misali, mutum zai iya amfani da kitsen zaki ya shafa ma jikinsa, a ce to najisa ce, ai kaga ba zai sallah da ita ba. Inda zai wanke jikin kafin ya yi sallah to babu laifi. Amma idan za a ce ya ci kitsen zaki, to kaga cin naman zaki haramun ne. Shi kuma abin da annabi ya faɗa, ka'idar ita ce Allah bai taɓa halatta, Allah bai taɓa sanya waraka cikin abin da ya haramta mana shi ba. Saboda haka za a ce maka ai ga wani ciwo ya taso, ba yadda za a yi a warke, dole sai an sha nonon jaka. Ai jaki naman sa haramun ne, to sannan kuma jaka nonon ta haram ne. To sai aka ce ai wane ya kamu da tarin fuka, ba zai samu sauƙi ba sai ya sha nonon jaka. To wannan al'ada ce ta Larabawa wanda Ibnu Usaimin ya ba da misali da ita. Ibnu Usaimin ya ba da misali da ita. Ya ce kad waqa zalika wartafa al-marad, yani mujarrab. Har ma mutum zai ce maka ai babu shakka an yi amfani da wannan nonon jaka kuma an warke. Sai ce ai baka gane ba ne, waraka da kuma sauƙi daban ne. Shin ya aka yi ka tabbatar wannan nonon shine ya warkar da shi? Ba yadda za a yi ka ba da hujja a kai. Saboda haka an dace sauƙi ya zo an sha wancan nono, dama ko da ba a sha ba za a samu sauƙin. Saboda haka sai a alaƙanta su, alhali ba gaskiya ba ne. Nonon jaka haramun ne. Har yanzu za ka gana yi, kamar misali mu a nan arewa sai a ce idan mutum ya samu tarin fuka to yana iya cin kadangare. Idan an ga samar kadangare in yana ci zai warke. Akwai wannan. To da yake kadangare ma ya dan samu sabanin fahimta, akwai malaman da suke ganin babu laifi a ci, amma akasarin malamai suna haramta kadangaren shi kansa. Saboda haka kaga kenan cin kadangaren ma bai dace ba. Duk abin da shari'a ta haramta shi to babu waraka a cikinsa. Wajibi ne musan da wannan ka'ida, saboda kullum ana samun mushkila abin da ya shafi jinya. Za ga an tafi ana mu'amala da abin da shari'a ta haramta shi. Allah ya kare mana akida, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.